Gashi ana rana. Ba laifi.
Ranar ai dole.
Ranar damuna.
A'a, kaga masoya.
Duk inda kaga Amina za ka ga Amina, duk inda ka ga Aminu sai ka ga Amina.
Ke dai bari, mu ma dai Allah ya ba mu saurayi wanda za su kula da mu kamar yadda Aminu yake kulawa da Amina.
Ku dai kun fiye zolaya, duk inda ku gan mu sai kun zolaya mu iya san ranku.
Kinga, ƙyale su. Tun na san dalilin da yasa suke faɗin irin waɗannan maganganun. Haushi na suke ji fa. Saboda sun ga na raba su da ke, kullum muna tare, na ƙi barin ki ki je ki inda ballantana ku ci gaba da yawace yawace. Shi yasa kawai suke faɗin irin wannan maganganun.
To in ma ka ƙwace mana ita ya muka iya da faɗan da ya fi ƙarfin mu. Ai dole mu haƙura. Allah dai ya nuna mana ranar auren nan.
Ki kwantar da hankalinki. Ai kaman gobe ne ko Allah yadda. Sati ɗaya kacal ya saura.
Ke dai Amina ki daina wannan azarɓaɓin. Duk dai azarɓaɓin da kike mu za mu kai ki gidan Aminu. In ba haka ba kuma sai mu fasa.
Ai dole mu bi ku hankali, ku yi haƙuri.
Kin ga me mu tafi inna su nemi ruwa.
Mu Gaskiya.
Kin ga ita gata ce Aminu ya ebo mata ruwa.
An ɗebo mata.
Eh, ba komai, kuma Allah ya haɗa kuɗin da su ɗebo.
Amin. Sai an
Eh, sai an jima.
Masoya.
Kullum suka haɗu mu sai sun mana tsiya. Wai me yasa kullum mutane sai su ta faɗin ayi kullum muna tare? Idan na ji ana faɗin haka sai in ta ganin hakan wai kullum ɗin muna tare ne ko dai abun ne sai abun ya rinƙa bani mamaki.
Ai kuwa kamar haka ɗin ne. Ai ka gani kullum muna tare.
Ko?
Ko kara zan je kan mama ma tare muke zuwa. Da yamma ma idan ba ma tare to muna dandali muna tare.
Haka ne?
To, malam to da gashi mun iso gida.
Ko?
Eh.
To. To gashi. Riƙe da kyau fa kai ya fashe.
Na riƙe.
Kin san yanda abubuwa suke. To za ki shiga gida?
Eh, gida zani.
To.
Sai an jima.
To ba matsala, sai an jima ko?
To.
Allah sarki Aminatuwa. Nan da abin da bai wuce mako 2 ba za ki banni kuma ki banni da kewa ko?
Haba Allah sarki mama. Ai insha Allah a gida kullum zan dinga yi.
Wa ya gaya miki haka ake? Haba Aminatuwa. Ai aure ya fi gaban haka. Ai in aka riga aka yi to zama ake yi guri ɗaya. Zancen wai ki zo ki ringa gaishe mu koyaushe a'a. Mun yafe, mun matsu mu ma zo mu ganki. Kin ga, ajiye tsintsiyan nan. Shirya ki je in kin da sai ki ƙarasa ko kuma ni in na gama sai in share. Aminatu wallahi kenan. Kin gyara fuskar taki ko?
Gani nan. Ya aka yi?
Ni ko dama na zo yi. Ko ku ce ran da kuka zo gidanmu na muku rashin kirki.
Ai ku rashin kirkin kika mana.
Salamu alaikum, ana kiran Amina.
To, ko waye? Bari in ji. Ina zuwa. Bari in ɗau hijabi.
A ni dai burin tashi in tafi. Tunda in kika fita ban san sanda za ki dawo ba.
Haba. Kin fa ga girki nake yanzu fa zan shigo wala minti 2. Ka ce ina zuwa, bari in ɗau hijabi na.
To shikenan.
Sanda zuwa rabin ran Amina.
Yawwa sarauniyar zuciyar Aminu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Kowa lafiya.
To madalla. Kin ga na dawo daga kasuwa ne sai na haɗu da wannan bawan Allah. Kullum ciwon baki yake mun, na ki kawo shi ku gaisa, na ki kawo shi ku gaisa, na ce to yanzu dai zo mu tafi in kawo shi wurinki ku gaisa in kashe bakin tsanya.
Ai ni wallahi na yi fushi da shi.
Haba amarya. Banda ke da abinki wa yake fushi da aminin ango?
To wallahi mu dai mun yi.
Tunda dai an ce har da kai ake zuga mijina cewa ya daina zuwa gurina, in babu zan gaji da shi.
Ni waye aike ni? Ha ba, aikin sani na gurinki ne. Kin sani na gurinki ne, babu ta yadda za a haɗa baki a wannan maganar da ni. Kuma su kansu masu yin maganar wallahi sai dai su gaji su bari. Dandan da 'yan kwanaki kaɗan kurga kun zama takalmin kaza mutu ka raba.
Kai, kai. Haruna, Haruna, to wallahi wannan inda kika bai masa wallahi mu kwana a nan yana miki wannan zuba. Kin san ban ya fara surutu ne ka san wanne ya ƙone aka haka yake. Akwai zuba. Kin gan shi ne inda kika bai masa.
Ai maganar gaskiya ce, ba wani maganar zuba, maganar gaskiya ce.
Za mu matsa tunda yanzu na dawo daga kasuwa ko gidan ma ban je ba.
Allah sarki.
Eh.
To Haruna, na gode sosai, a gaida mutanen gida.
To shikenan, to shikenan, sai an jima.
Yawa.
To.
To sai an jima.
To.
Ki gaishe da maman.
Za ta ji.
Yawwa. Yanzu da hankalinka ya kwanta ko? Tunda kun gaisa.
Hankali na kwanta.
Eh?
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Mama?
Na'am, a'a, Amina.
Na'am.
Kin dawo?
Eh, na dawo.
Ya na ga ana ta dariya ne.
Kin ga abin ne ya kawo.
A a a a a. Aminu ya ce a kawo min. Allah buwaye. To yaron nan shi dai baya gajiya? Hidima haka?
Ya ce wai kiyaye hidiman biki da shi.
A a a a a a. Kai, amma wannan akwai yaron kirki. Yaushe aka gama hidimar lefen nan aka kawo shi kaya wafulan wafulan, kuma yanzu aka sake aiko min da wannan ni da kaina. Ai ba ɗaya bace ba ma. Har guda biyu? Allah sarki Aminu. Kai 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 kai, wannan yaro. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya mun yi sa'a sarki, Allah ya saka mai da alkhairi. Yadda yake mana hidiman na Amina, ki daure ki fitar da mun kunya, ki masa biyayya, kin ji ko? Kin dai gani.
Eh.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba. To ungo. Wannan zuwa godiya ta kama ni, dole in je in yi wa Talatuwa godiya. Kai min ɗaki, bari in ba dabbobi abinci. Yawwa. A'a kai dan albarka. To ku taho. Taho. Taho sai sarkin yawo sai ka tsinke kai ta ba mutane wahala. Amina, yaya kin sa abinci a gaba kin ƙi ci?
Wallahi mama, kawai dai kwanan nan ne kwata-kwata bana jin daɗin jikina ne.
A'a Amina, babu inda yake miki ciwo. Na dai lura da ke tun daga lokacin da aurenki ya gabato. Shi kenan kuma gaba ɗaya jikinki ya sanyi. Kika canza, menene a ciki? Amina, kamar wani mugun abu. Sai ka ce za a kai ki wani gurin da ba shi kenan ba. Kamar yau ne fa za a zo a yi ya wuce an gama. A'a, sai kiranki da Allah ki ci abincinki, kin ji ko? Babu komai, fatan mu dai a yi lafiya a gama lafiya.
To shikenan, zan cire komai a raina Allah ya yarda.
Yawwa, to maza ci abincinki.
Iyayen amarya, iyayen ango, kowa ya zo. Eh, a yi kokawa a ɗaura.
Ka wuce haka.
Masha Allah.
Ka wuce haka. Ban amarya uban yayan amarya yayan.
A'a.
Sukari ba kai farin banza ba.
Wai
Masha Allah.
Yauwa, to haka ake
Ya ba ni fan 10 saboda amarya.
menene sunan yar ma?
Allah.
Amina ko? Shi mai neman fa.
Ka na ganin annabi ne gashi nan.
Bawan Allah, bawan Allah, ya sunan mai neman?
Gemu da gemu su haɗu a yi abin arziki. A haɗa gemu da gemu a yi abin arziki.
Kai ne wakilinsa ka zo karɓan masa.
A yi kawai.
To,
A yi kawai za a ɗaura.
Ana daidaitawa.
to ga uban yarinyar shi kuma sai ka nema.
Gatan gawa.
Saboda kana ji ba, kaga dai shi wannan kamar yadda na faɗa maka shine ƙanin uwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma wannan shine limamin wajensu ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan ko dama ba sai na faɗa maka ba, ka san mutane dama da shi wannan. To saboda haka.
Lafiya dai?
Haruna! Haruna, me ya faru?
Yaro ya jawo.
Kaga. Kaga, kai.
Me ya faru, Haruna?
Yaro, Haruna. Haruna. Kai, baka ji ne?
Wai faɗa kuka yi ko me?
Haruna, me ya faru? Me ya samu Aminu? Me ya samu Aminu?
Faɗa suka yi ne ko menene?
Me?
To kai abokin ango.
Menene?
Malam. Allah ya masa rasuwa. La ilaha
illallah. Kuma ka tsaya duk kana ta wannan abubuwa? Waye ba zai mutu ba?
Wai shi ɗin?
Ai ka ji abu.
Zo nan.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan Allah, ranar mutuwa ake kuka, ranar murna ana kuka, to yau kukan ne ya zo domin ango Allah ya mai cika akramukan lau. A saurara, liman yana magana.
Jama'a, salamu alaikum. Kafin a zo da wannan labari, mai zuwa da shi ma da kuka ya zo mana. To kukan nan shari'a ba ta buƙatarsa. Kowane abu yana da muhallinsa. Dama ba ku yi alkawari da Allah ya ce ba zai kashe wani ba. To tunda kowa zai mutu ba wani abin mamaki ba ne, kuma shi lokaci ya aje. Ba harkokin da kake yake duba kana wani abu sai ka gama ko za a ɗaura aure, ba ruwansa, time ya aje, in ya zo ko me ake zai yi kawai. Saboda haka babban abin da mamaci ya fi so tun daga yanzu ku yi masa addu'a. Shi kenan, Allah ya masa rahama. Eh, ba wani abu. Wannan ba sabon abu ba ne.
Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa. Eh. Subhanallah.
Mm.